Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, gare ka kaɗai muke yin bauta ya Ubangiji. Wa iyyaka nasta'in, kuma wajenka kawai muke neman taimako. Wato bayan da muka ga darussan da suka gabata tun daga farkon Fatiha, wanda gaba ɗaya ayoyin da suka gabata yabo ne da jinjina ga Allah Subhanahu wa ta'ala, nan kuma wato sai babi na bauta na ubudiyya ya zo. Iyyaka na'budu, kamar yadda aka yi wa Allah yabo, aka yi masa kirari, aka yi masa godiya, to kuma wajibi ne a kaɗaita shi da bauta. Bauta, al'ibada ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal al-zahirati wal batina. Bauta dukkanin abin da Allah yake so kuma yake yarda da shi idan an yi, ko na magana, ko na furuci, ko na ƙuduri, ko na aiki, shine abin da ake kira bauta. Kuma akwai bauta ta al'ada, wato hidima kenan da ɗawainiya. Akwai kuma bauta ta ibada wanda Allah kaɗai ake wa. Allahn da ya kaɗaita da halittarka da halittarki, shi ya wajaba a kaɗaita da bauta. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Saboda haka duk abin da aka ce bauta ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala, sallah, sujjada, ruku'u, yanka na ibada da sauransu da sauransu, tawakkali, alkhushu', duka rayarwa da kaci, duka waɗannan wato keɓantattun sufofi ne na Allah, ko a babin rububiyya ko a babin wato uluhiyya. Kuma wannan shine babban saƙo, babban wato jigo, babbar manufar da ta sa Allah ya halicci bayinsa gaba ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su yi mun bauta. Saboda haka wajibi ne in mutum yana so ya kuɓuta duniya da lahira, to lallai ya kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da aka ce bauta ne, haramun ne ka yi wa kowane mahaluki. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal wala shakhsun min al-ashkhas. Ba a yin bauta la ga mala'ika wala annabi wala manzo, ballantana wato wani salihin bawa. Don haka wajibi ne 'yan uwa mu kiyaye bauta. Wallahi duk wanda ya je lahira yana haɗa Allah da wani a bauta, jahannama ko birki babu, ba shi babu samun rahamar Allah. Duk wanda zai gaya maka saɓanin wannan, yaudarar ka yake yi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda wato ya mutu yana shirka da Allah, Allah ya ce aljanna kwalilansa. To saboda haka wajibi ne mu san wato bauta domin mu keɓance Allah da ita. Duk bauta Allah ake wa, amma ɗan adam hidima ake masa. Ba a yi wa mutum bauta, ba a yi wa mutum sallah. Ai sallah Allah kaɗai yake wa ita. To haka dukkanin bauta ba a yi wa wato mutum sadaka, ba a rantsuwa da mutum. Duka waɗannan dalilai suna nan burjik a babin bauta, musamman tauhidul uluhiyya, wanda shine jigon abin da Allah ya aiko manzanninsa wato da shi zuwa ga duniya. Wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kawai muke neman taimako. Taimako a dole a rayuwar mutum yana buƙatar taimako. Sai dai malamai sun kasa taimako gida biyu. Akwai taimakon da ya halatta ka nema a wajen mutum ɗan uwanka. Akwai taimakon da bai halatta ka nema ba sai a wajen Allah Ubangijinka, mahaliccinka. Taimakon da mutum zai iya maka, wane da Allah taimake ni da aron kaza, ko taimake ni ka ɗora mun kaza, ko taimake ni da kaza kaza, abin da mutum zai iya. Idan da buƙata wato yanayi ya kama a nemi taimako, ya halatta. Duk da cewar shi ɗin ma ba a so mutum ya cika neman taimako a wajen mutane ko ya cika roƙo, ba a so.
Akwai kuma taimakon da ba wanda ya isa ya maka sai Allah. Taimako na baka da lafiya, Allah ya warkar da kai. Taimako kana neman arziki, Allah ya azurta ka. Taimako kina neman haihuwa, Allah ya baki ɗa. Taimako ka shiga matsalar da ba wanda ya isa ya cece ka sai Allah. Misali, kana sheƙa gudu a mota kilomita 120, 150, taya ta fashi, mota ta kama tangal-tangal. Akwai mutumin da zai iya cetonka a wannan yanayin? Babu, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Baya halatta ka kira kowa a wannan yanayin sai Allah. Misali, kina kan gwiwa za ki haihu, ga ɗa ya taho. Duk da cewa likita zai iya wato taimaka miki a ɓangarensa, amma haihuwar da fitowar ɗan salin alin, waye ya isa ya taimake ki in ba Allah ba? Misali, gobara ta mamaye ko'ina, kana tsakiya, waye isa ya cece ka in ba Allah ba? To waɗannan duka taimako ne da Allah kaɗai ya kamata a nema. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.